Ni na fara tara lokacin da Buhari bai da lahiya, ni na fara tara malamai Makka, an kai taro addu'a, ni yanke rago bakwai, an kai postin duniya ta gani, sannan 'yan Maiduguri sun kai mai addu'a. Sannan duk Najeriya an kaɓa ko ina ana Buhari addu'a sauka Qur'ani. To ni ni kirkiro wannan abin. Har Rarara ya buɗe ke cewa duk Najeriya babu wanda yawa Buhari abin da ya mishi. Mi yayi mai waƙa ta yayi. Mu sabka mu Qur'ani aka karanta. Qur'ani ko hakarin waƙa, waƙan ne. Waƙa banza in mu da muka sa Allah gaba kuma ya biya mu buƙatar mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da abubuwan da ka faruwa musamman nan Najeriya, abin da ya shafi Arewa, Rarara ya ci mutuncin mu 'yan Arewa, ya walakanta mu 'yan Arewa, kuma Rarara ya yi abu na jahilci, na rashin sani ya kamata. Farko dai Rarara ya hito ya ce wai shi ya hidda Buhari, ya yi ma Buhari wahalhalu wanda duk Najeriya babu wanda ya mai su. To ba gaskiya na ba. Mu ni matsayina na Abubakar Usman Rabi'u, wanda ke ni mazauni Makka ne, kowa sani a Makka, kuma na taka ma Buhari rawar da yake duk wani talaka babu wanda yawa Buhari irin abin da ne mishi. Shi kanshi Rarara albarkacin mu ya shigo cikin wannan tahiyar. Don ni kirkir a tara malamai Makka a wa Buhari sabka Alƙur'ani a yi mishi addu'a tun zaɓen su da shi da Umaru Musa na farko. Ni kirkir wannan abu sai da muke wata 18 ina jagorantar mutane. Kowane taro an kai sai na yanke rago biyar zuwa uku ko biyar, kowane taro an kai. Kuma duk malamin da zo ne sai na bashi kuɗi a yi sauka Alƙur'ani a ba a yi ma Buhari addu'a akan Allah ya ba Buhari mulkin Najeriya. Muka zo aka yi zaɓe, aka ce Buhari bai ci zaɓe ba. Aka zo Allah ya ma Umar Musa rasuwa, Goodluck ya riƙa mulki. Aka zo mulkin Goodluck nan ma sai da muke wata 18 ina tara malamai cikin garin Makka ana sauka Alƙur'ani, ina yanke raguna, ina san buhun shinkafa ina rabawa, ina ba malamai kuɗi. Wallahi duk malamin da zo ne sai na bashi kuɗi. An kai na Goodluck aka ce bai ci ba. An ka sake dawowa zaɓe na Goodluck karo na biyu, sai da muka yi wata 11 muna yi. Zaɓe ya karato, an ka ce kowa zai takarda, an wurin takarda an ka kama ni an ka zaɓe Najeriya. Amma ina Najeriya an ka zo an kai ƙungiyar da aka ce ma Arewa Foundation. Ina nan Najeriya ka tura kuɗi a yi addu'a can. Har Allah ya sa an ka cimma nasara, Buhari ya zama shugaban ƙasa. Yadda Buhari ta zo garin Makka ta same ni, an ka ba ta labari na, ta ce a ta a kira ni Hajiya Rakiya da ɗiyarta Hajiya Balki, matan magajin garin Daura. An ka kira ni da ɗiyar magajin garin Daura, an ka kira ni ta tambaye ni, ni na Alhaji Abubakar? Ce eh, ni na Alhaji Abubakar mutum Sokoto. Ta ce lalle na ji ƙaunar da ka faɗa ka nuna ma ɗan uwana shugaban ƙasa Buhari, kuma na ji daɗin haka, amma yanzu Buhari ya buƙata addu'a. Ni ce mata insha Allah ku za a Buhari addu'a. Ni na fara tara lokacin da Buhari bai da lahiya, ni na fara tara malamai Makka, an kai taro addu'a, ni yanke rago bakwai, an kai postin duniya ta gani, sannan 'yan Maiduguri sun kai mai addu'a. Sannan duk Najeriya an kaɓa ko ina ana Buhari addu'a sauka Qur'ani. To ni ni kirkiro wannan abin. Har Rarara ya buɗe ke cewa duk Najeriya babu wanda yawa Buhari abin da ya mishi. Mi yayi mai waƙa ta yayi. Mu sabka mu Qur'ani aka karanta. Qur'ani ko hakarin waƙa, waƙan ne. Waƙa banza in mu da muka sa Allah gaba kuma ya biya mu buƙatar mu. Kuma wallahi ni na yi wannan abu da farar niyya akan ƙasa ta Najeriya ta gyaru. Saboda ni ɗan Najeriya ne, kuma ni ɗan jihar Sokoto ne. Ina kishin Najeriya, ina kishin Arewa, musamman jihar mu Sokoto. Kuma na yi wanga abu ne tsakanina da Allah don ɗaya ƙasar mu ta gyaru, Najeriya. Ina alfahari da Najeriya. Shekara ta kusan 30 ban Najeriya, amma duk inda ina alfahari da ita. Kuma duk ɗan Najeriya wanda zo aikin Makka, musamman a ce da ɗan Arewa na, musamman kai a ce ɗan Sokoto na, sai an kai shi inda nake, sai ya gane ni. Kuma in Allah da in ni gane shi sai na mai abin alheri kowane iri na. Saboda haka duk inda nake ina kishin ƙasata, ina kishin jihata, ina kishin al'ummata. Shi yasa ni ɗauki nauyin jagoranci yi ma shugaban ƙasa Buhari addu'a har Allah ya sa zama shugaban ƙasa. To ya ta ita ma ta sani dawo gare ka, kuma ta sani ta ce sai kai inda Buhari ni ta ni ga Buhari ido da ido, mun ka zo da shi fes da fes cikin falo ne.
Buhari ya ɗauki naira 100,000 ya bani, ni ji kamar ya ban miliyan 100 wannan kuɗin da ya bani, don ba kuɗin sun ka birge ni ba, ga mu wata da shi face da face matsayin shugaban ƙasa. Sannan yan garin Daura ka mamaki, Buhari ya bani kyautar naira 100,000. Wani matsayi garin da Buhari? Sai ni ga a lalle Buhari ya karrama ni, Buhari ya yi min komai, kuma na ji daɗi, na gode. Har yanzu ban koma inda Buhari ba, don ni ba magana shi ban kuɗi ta dame ni ba. Ni abin da a guri na kullum, abin da a cikin raina bisa ga tsakanin na Allah, in ga ƙasar mu ta gyaru, musamman yankin mu na arewa, don an yi mu ci gaba. Yanzu in ka auna kudu da arewa, kudu sun yi ci gaba. To don haka ina kishin arewacin Najeriya, ina kishin Hausawan mu tsakanina da Allah. Don haka ɗisa ni wannan abin. Akwai wani tsohon shugaban majalisa na jihar Sokoto da muka taɓa magana shi, ni ce mishi, kaga yanzu nan Saudiya transformomin su na wuta duk gaba ɗaya ga suna ana canza su, amma mu ga mu da wuta ta gagara. Sai ce mini, ai mu kowa ya san mai gyara wutar Najeriya shine. Ni ce mishi, wani? Ya ce shugaba Buhari. Ya ce ai muna mai addu'a, kuma in Allah ya sa shugaban kasa, kuma Allah ya yarda. Shi kai ne Rarara da Bola Ahmad Tinubu, duk addu'a mu ta kawo su sun ka haɗe da Buhari. Ai daban-daban ake, duk gaba ɗaya addu'a mu da Allah, roƙo Allah da muka, Allah ya amsa, Allah ya haɗa mu na kansu. Har yau gashi an waye gari, yau Bola Ahmad Tinubu shi a shugaban ƙasa. Cikin inuwa ya shiga, inuwa addu'ar da mun kai, kuma addu'ar da muke Allah ya amshe ta, kuma Allah ya biya mana bukatunmu. Sauran abin da ya rage, mun san an samu kurakure a cikin gwamnatin Buhari, amma jarrabawa ta an ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo magana cikin wani hadisi, ya ce idza arada Allah bil amir khairan ja'ala lahu wazir sidqi. Ya Allah so mai kasa da alkhairi, sai ya sa mai mataimaka masu gaskiya. Wa in zakara a'anahu, in ya ambata ya abu sai ya taimaka mishi. Wa in nasiya zakarahu, in ya mance kuma sai a wani lokaci zaka yi abu kaza. Wa in zakarahu kuma a'anahu, in ya tuna kuma shi mataimaki sai shi taimaka mai ayi. Amma ce za arada Allah bil amir su, in Allah so mai kasa da mummuna abu, ja'ala lahu wazir su, sai ya sa mai mugun mugun mataimaki. In zakara wala yu'inhu, in ya ce zai abu bai taimaka mishi. Wa in nasiya, in kuma ya mace, walan yazkuru, bai tuna mishi. To shi na muke karoci. Wallahi ni na tabbata, na tabbata, na yi imani da Allah, Buhari na son Najeriya, shi na kishin Najeriya, musamman yankin mu na arewa. Sannan Buhari yana kishin ƙasa ta, na tabbatar da wannan. Amma dai an gamu da jarabawa daga Allah, don ni wanga abu daga Allah ne aji shi. Amma wallahi ni ban zargin Buhari, kuma ni ta ɓangare duk abin da Buhari ni na yaye mishi, kuma ina fata duk wanda a ɗan Najeriya shi yaye mishi. Lalle lalle na tabbata ba da son Buhari an kai wasu abubuwa ba, kuma ba da sani ne an kai wasu abubuwa ba. In dai Allah shi yahe mai, Allah shi yahe mu gaba. Dukkan mu masu kurakurai muke, dukkan mu masu kurakurai muke, amma jarabawa in ta tashi zuwa ta inda ba ka tsammani, Allah ka maka ita. Don haka ni na tabbata Buhari mai kishin ƙasa ne, amma Rarara na tabbata shi ba ƙasa ta dame shi ba. Shi mi zai samu ya dame shi, kuma ya samu din kuma zai butulce don doro san Rarara wa a Rarara wasan shi ni ya kai wasan da zama ne. Amma dalilin guguwar Buhari ta sa Rarara ya hita har duniya ta san shi, har yana zuwa wai yana suka Buhari, yana faɗa maka Buhari ma mu ba mu ɗaukar wannan, ba mu yarda da wannan, ba mu lamuntar wannan. Mu akan Buhari sai dai a mutu. Mun yadda mun wanda ba dukiya ta, wallahi ina ba da jini akan Buhari har gobe. Don har gobe inda Buhari zai takara ga wanda an kai ga ya hito ya magana ce lalle ya gane ya an yi kurakure, ina ma zai samu dama ya gyara, wallahi ko na samu kuri'a ni. Kuma ba ina faranci ba ne fa, don har yanzu mun kuɗin kuma inda Buhari don azimin shi mun wani abu. A'a, ni ƙasa ta dame ni. Kuma wallahi ba Buhari ba, da a ce Ojukwu wanda ya ƙirƙiro yaƙin Biyafara tun muna yara ƙanana, to da a ce shi na zai dawo in zai gyara Najeriya, wallahi ina goyon baya ne. Ni mai gyara Najeriya ne ka buƙata, babu rana da ɓangaranci ko ƙabilanci. A Najeriya zai ta gyaru, ita a gaba na wata. Ni ƙasa ta, ni ɗan ƙasa ne, ɗan Najeriya, ɗan jihar Sokoto ne, kuma ɗan ƙaramar hukumar Tambuwal Local Government. Don haka ni abin da ya dame ni, yaya za a yi ƙasa ta ta gyaru, ya za a yi mu samu ci gaba, ya za a yi mu samu imkaniya da hurriya, mu samu yanci na jin daɗi da walwala. Amma babu komi, komi Allah ya ga duk abin da ya faru, kullul qadar maktub daga mai indillah. Duk abin da rubutacce ne daga Allah, haka Allah kaji za a yi shi. Kullul qadar maktub.
Kowanne makadir rubutacce ne daga Allah. Allah ya riga ya tsara haka za a yi, haka za a yi, kuma an yi, mun gode ma Allah. Duk abin da Allah muna, mun gode mai, alhamdulillah, nashkuruhu.